Rahmanir Rahim. Haɗuwar jini kashi na uku. Bayan Khalid ya gama shiri ya sauko ƙasa, Amina zaune a dining tana shan shayi. "Khalid, ka tashi lafiya?" ta tambaya. "Lafiya lau Ammi, zan wuce wajen su Fahad ne a school." "To Allah ya tsare hanya, baka ci komai ba fa." "Sai na dawo zan ci." "A dawo lafiya, ka fa tuna yaron ne yana buƙatar taimako sosai, ku tsaya masa." "Insha Allah Ammi," ya amsa cikin ladabi sannan ya fice. A lokacin da suka isa school, sun tarar da Fahad yana ofishin head of department. Sun gaisa da nutsuwa, suka zauna suna tattaunawa akan shirye-shiryen events ɗin. Ana cikin hirar ne sai Khalid ya ɗan ɗago kai daga window ya hangi wata yarinya da ke tsaye a gefen wata bishiya tana magana da wata ƙawarta. Dija bata gan shi ba, kuma shi ma bai yi ƙoƙarin jawo hankalinta ba. Sai dai idonsa ya ɗan bita har ta juya, zuciyarsa ta ɗan murɗa, amma ya kawar da tunanin cikin sauri. Jafar ya ce masa, "Kai Khalid, ka yi shiru kamar kana tunani." Sai Khalid ya yi murmushin gefen baki. "Ai shirye-shiryen biki ne, dole ne na nutsu, ka san abun na manya ne." Jafar ya kaɗa kai yana murmushi. "Haƙiƙa ni dai ina fatan komai ya tafi daidai. Ka san Fahad ba mutum bane mai yawan magana. Idan har za a shirya events ɗinsa, sai an tashi tsaye." Khalil ya kalli Fahad da fara'a. "Kai kuwa duk cikin shiru kake kamar ba kai ake yi wa biki ba." Fahad ya ɗan sosa kai. "Ni dai ina so komai ya kasance cikin sauƙi. Ba na son hayaniya ko cika ciki. Amarya ma ai ustaziya ce." Jafar ya ce, "To, na tabbata Khalid zai baka haɗin kai sosai. Dama shi ya iya shirya abubuwa kamar haka." Khalid ya ce da murmushi, "Insha Allah, amma kuma ku tuna, wannan event ɗin sai an tsara shi cikin lokaci domin bana da hutu sosai a asibiti." Suka ci gaba da tattaunawa da jerin baƙi da za a gayyata. A gefe guda kuma Dija ta miƙa wa ƙawarta wayarta da aka karɓo daga ofishin makaranta bayan jarabawa. Suna tsaye a gefen bishiyar da Khalid ya hange su, amma ba su san da hakan ba.
Na gode sosai Dija, wallahi na rasa yadda zan yi da wayar nan.
Ƙawar ta ce tana rungume ta.
Kar ki damu, ai duk muna buƙatar juna. Allah ya sa a dace da jarabawar. Allah ya saka da alkhairi.
Bayan sun gama gaisawa, Dija ta juya da nufin komawa cikin makaranta. Zuciyarta cike da kwanciyar hankali da jin daɗi taimakon da ta yi. Khalid ya ci gaba da kallon tsarin jadawalin da suka tsara a kan laptop ɗin Ja'far, amma wani sashe na zuciyarsa ya ci gaba da tuna fuskar yarinyar da ya gani daga nesa, duk da cewa bai san ko wace ce ba. A cikin ofishin an kammala tattaunawa kan abubuwan da suka shafi bikin Fahad. Khalid ya miƙe ya ɗan miƙa lafiyayyen ƙafafunsa yana gyara rigarsa. "Ku tura min duk details ɗin da muka cimma a rubuce. Zan duba na jere su yadda ya kamata kafin mu haɗu a Fulana." Khalid ya faɗa yana duba agogo. Fahad ya ce, "To zan tura nan da mintuna kaɗan. Na gode sosai da lokaci da ka bamu." "Ba komai. Muhimmin abu ne," Khalid ya amsa sannan suka yi sallama. A yayin da yake barin harabar makarantar tare da Jafar, sai ya sake juyar da idanunsa zuwa wajen da ya hango Dija da ƙawarta. Wajen ya riga ya zama fanko. Sun tafi. Sai dai wani sanyi ya ratsa zuciyarsa, ba wai saboda ya santa ba, amma akwai wata irin natsuwa a jikinta da ta ɗan janyo hankalinsa. "Khalid, kana lafiya kuwa?" Ja'far ya tambaya yana kallonsa. "Lafiya lau," ya amsa da gajeren murmushi. "Ka taɓa ganin wata mace da baka san komai a kanta ba, amma ka ji tana da wani nau'in shiru mai ƙarfi?" Ja'far ya ɗan jinjina kai kamar mai kake nufi? Khalid ya kaɗa kai, "Bari dai, wata rana zan faɗa maka." Suka nufi mota suna ci gaba da hira. Bayan Dija ta gama rubuta jarabawarta ta biyu, ta fito cikin natsuwa. Rana ta fara zafi amma zuciyarta cike take da kwanciyar hankali. Tana daga harabar makarantar sai ta ga Nafisa na zuwa da takalmi. Suka haɗu da murmushi.
Yaya fa jarabawar?
Nafisa ta tambaya. Dija ta sauke ajiyar zuciya ta ce,
Alhamdulillah, na iya ƙoƙarina, sai addu'a.
Allah ya bada sa'a.
Nafisa ta ce tana kamo hannunta. Suka ƙarasa bakin titi tare, suka samu a daidaita. Tunanin gida da gajiyar karatu ya bayyana a fuskar su. Bayan sun isa unguwarsu, Dija ta sauke Nafisa a gab da gidansu.
Ki huta lafiya, sai mun haɗu gobe insha Allah.
Dija ta faɗa tana dariya. "Insha Allah, sai da safe," Nafisa ta ce tana tsallaka ƙofar gidansu. Dija ta ci gaba da tafiya har ta isa gida. Ta yi sallama da muryarta mai laushi. Dada ta amsa daga tsakar gida.
Sannu da zuwa ‘yata.
Na dawo Dada.
Ta amsa tana cire takalmi.
Sannu Dija, ya exam?
Lafiya ƙalau Dada, alhamdulillah, na gode wa Allah.
Allah ya sa a dace, ina Nafisa?
Ta wuce gida.
Dija ta nufi ɗakinta ta cire kayanta. Daidai lokacin da iska mai ɗan sanyi ta fara busowa daga taga. Ta yi wanka ta dawo ta ɗauki white simple veil da doguwar riga peach color ta saka, sannan ta yi sallah. Bayan ta idar ta zauna a gefen gadonta tana kallon timetable ɗin da ta ajiye a jakarta. Tana nazarin paper na gobe, amma idonta na rufe-rufe alamar gajiya.
Gobe akwai paper na chemistry. Sai na tashi da wuri in maimaita.
Ta furta cikin ƙaramin muryarta.
Dija, kin shigo kin kwanta kuma baki sallah ba.
Na yi Dada, na ɗan kwanta ne na huta zuwa yamma na tafi ɗiban ruwa.
Tashi ki ci abinci kuma ki je ki duba Inna, ba ta jin daɗi yau.
Sarfina ta kalli Mami.
Zan wuce ɗakina in gama wani revision kafin sallar Maghrib.
To shikenan, ki huta sosai.
Mami ta faɗa ta miƙe da ladabi ta ɗauki wayarta sannan ta nufi sama zuwa ɗakinta da ta shiga ta jingina da ƙofa na ɗan lokaci. Tana tunanin karatun da ke gabanta, Khalid da maganar Daddy game da aure, kuma burinta na zama cikakkiyar likita. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta buɗe littafinta ta zauna bisa gado tana karantawa cikin nutsuwa.
I have to make it for myself and for them all.
Bayan kusan rabin sa'a tana karatu, aka kira sallar Magrib daga masallacin da ke wajen gidan. Ta rufe littafin nata cikin kulawa ta tashi ta nufi bayi domin sabunta alwala. Bayan ta idar da sallah cikin nutsuwa, ta zauna tana addu'a da roƙon Allah ya tabbatar da nasara a jarabawa da rayuwa gaba ɗaya. Bayan sallah, ta sauko ƙasa domin karɓar ruwa. A can ta iske Mami zaune a falo tana kallon wani shirin likitanci a tashar CNN. Mami ta kalle ta ta ce,
Kin sako kenan, ya karatun?
Sarafina ta ɗan nisa.
Na ɗan duba wasu topics ne Mami, zan ci gaba da safe in Allah ya kai mu.
Masha Allah, ki ci gaba da hakan. Sarfina, ki tabbatar kina ƙoƙari saboda rayuwa ba wasa ba ce.
Na gode Mami. Ta ɗauko ruwan sanyi ta zauna akan kujera tana duba TV hankalinta kwance.
Barkanku da hutawa Hajiya, an gama haɗa dinner.
To, ga mu nan zuwa, ki je ki ci gaba da aikinki.
Na bar ku lafiya.
Ta wuce ciki. Dija ta miƙe daga gadonta a hankali ta ajiye timetable ɗin gefe sannan ta nufi waje inda Dada ke zaune tana wanke-wanke.
Dada, lafiya? Na ji kika ce Inna ba ta jin daɗi.
Eh, jiya da dare take ƙaran ciwon ƙafa da ciwon jiki. Kin san fa Inna da tsufa.
Dija ta gyaɗa kai da damuwa.
To Dada, bari in je, sai na shiga wajenta.
Ta nufi ɗakin girki ta ɗauko faranti ta zuba tuwon masara da miyar kuka. Ta zauna ta ci cikin nutsuwa har ta ƙoshi sannan ta wanke hannunta ta ɗauki ruwan sanyi a kofi ta sha sannan ta ce,
Dada, bari na shiga duba Inna.
Dada ta gyaɗa kai.
To ‘yata, ki gaishe ta.
Dija ta fita daga ɗakin su ta nufi ɗakin Inna da ke cikin harabar gidan. A can ta tarar da Inna kwance tana kakkarwa. Dija ta shiga da sallama.
Inna, sannu da jiki.
Sannu Dijatu, har kun dawo daga bokokon naku? Ya exam ɗin?
Alhamdulillah, na yi ƙoƙari. Na ce bari na duba ki kafin na koma duba books.
Dije ta gyara mata darduma ta shimfiɗa ta. Ta duba zafin jikinta da hannunta sannan ta ce,
Inna, zafi dai babu yawa. Tsufa ne kawai ke damunki da ciwon ƙafa.
Bayan ta zauna da Inna na ɗan lokaci sai ta ce,
Bari na ɗebo ruwa na la'asar kafin Magrib ta matso.
Allah ya miki albarka Dija.
Amin innar mu.
Ta fita waje. Ta ɗauki bokiti ta nufi waje domin ɗibo ruwa. Yayin da take dawowa da bokitin a hannu, sai ta ga Nafisa tana fitowa daga gidansu ɗauke da kwando. Dija, Nafisa ta kira tana dariya. Ke kuma ina kika shiga tun ɗazu?
Na ɗan kwanta ne bayan na gama aiki. Yanzu kuma zan lambun su baba. Ana cire mangwaro.
Dija ta ce,
To mu je tare muna. Ni ma na gaji da zaman ɗaki.
Duka biyun suka nufi lambu. A can suka tarar da wasu matasa daga unguwa suna taimakawa wajen tattara mangwaron a kwando. Ɗayansu ya hango su daga nesa ya ce, "Ga 'yan boko sun zo." Sauran suka saka dariya. Dija ta kalli Nafisa.
Ke kin ga tsokanar nan kuwa?
Nafisa ta ce, Ɗaya daga cikin samarin ya ce, "Dija, mai kika ce za ki chemistry gobe idan kika sha iska irin ta lambun nan?"
Ki bar su mana.
Dija ta ɗauko kwando tana dariya. Suka ƙara dariya gaba ɗaya, Nafisa ma har tana kamo ciki.
Sun taimaka na ɗan wani lokaci wajen tattara mangwaro, sannan suka ce su koma gida domin dare na matsowa. Nan aka ba kowaccensu guda uku. Gidan su Khalid. Umma, Umma, na'am Ammi, ta amsa tana ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗaki. Gani nan Ammi, zaman me kuke yi ne a ɗaki? Ba komai Ammi, ina kwance ne kawai. Kwanciya, ku ji min wata magana. Ga can Baba Lami tana kicin tana aiki, ya kamata a ce kina taya ta ai. Ko Allah zai sa ki koyi wani abun a wurinta. Insha Allah Ammi, yanzu zan je. Kin kusa ina son in koyi girke-girken gargajiya. To kin ga? Kuma ba haka ba, bai kamata a ce tana aiki kina zaune a ɗaki ba, wai dan ana biyan ta kuɗi. Sai muna bar mata aikin komai. Ya kamata mu rinƙa taya ta wasu abubuwan, zai fi dacewa. Kin san ita tsohuwa ce. Ko ba komai za ta haifi abban ku, balle kuma ni. Kar ki damu Ammi, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Haka nake son ji. Maza ki je, Allah ya miki albarka, ya baki miji na gari wanda zai kula min da ke. Ta wuce zuwa kicin, Ammi kuma ta samu guri ta zauna tana jin daɗi da Allah ya bata ‘ya'ya masu yi mata biyayya. Bayan Dija ta dawo daga ɗebo ruwa tare da Nafisa, sun raba hanya a bakin ƙofar gida. Dija ta shiga gida cikin sauri domin ta san yanzu Baba ya kusa dawowa. Ta tarar da Dada a tsakar gida tana shimfiɗe a kan tabarma. Dada ta kalle ta da ɗan mamaki.
Ke Dija, ina kika shiga haka? Bayan tun ɗazu kika fita, sai yanzu zaki dawo daga ɗebo ruwan? Kina ganin yamma ta yi?
Dija ta ɗan yi dariya tana ajiye tulun ruwan.
Mun je samo mangwaro ne ni da Nafisa a bayan lambu.
Dada ta saɓe baki.
Kin ga Dija, ki daina ja min magana a cikin anguwa. In ringa wucewa ana nuna ni. Ta yaya ma wani zai ce yana son ki? Allah dai shirya minki. Kina gama wannan makarantar zan mai da ke can gurin su kawunki. Ko Allah zai sa ki sami mijin aure.
Ta zumburo baki.
Haba dai inna, ba inda zani, ni kam ina nan tare da ku.
Kya ji da shi, wuce ki bani waje. Kin faɗa wa Nafisa inna ba ta jin daɗi kuwa?
Wallahi Allah mantuwa ne, ban gaya mata ba.
To amma ai da kin sanar da ita, kin ga sai ku shigo tare.
Dija ta sunkuyar da kai.
A yi haƙuri Dada.
To ki sa ido sosai, kada ki sake hakan nan gaba. Kin san ina da son magana.
Na fahimta Dada.
Dija ta shiga ɗaki. Dija ta shiga ɗakin Inna cikin ladabi. Ta durƙusa kusa da ita tana faɗin.
Inna, sannu da jiki.
Inna ta amsa.
Sai yanzu kika tuna da ni a gidan ne? Bayan na gane ba son zama na kuke a gidan ba, daga ke har ita uwar taki, kuma na riga da na zama ƙarfen ƙafa a gunku, tun da gidan ɗana ne.
Inna ya haƙuri, mun je samo mangwaro ne da Nafisa. Dada kuma da kike magana, na san ta shigo gunki. Ke ce dai kawai akwai ki da son rigima.
Inna ta ɗan saki murmushi.
To shikenan. Amma kar ki daina zuwa kin ji, idan na daina ganin ku sai na ji kamar na rasa wani abu.
Wallahi inna ba zan sake ba.
Suka yi hira na ɗan lokaci sannan Dija ta tashi ta je ɗakinta don yin sallah. Bayan ta idar da sallar Magrib da addu'o'i, ta ɗauki bel ɗinta ta nufi ɗakin Baba don ta gaishe shi. Tana tura ƙofar da sallama ta tarar da shi yana zaune a kan tabarma yana karanta littafi mai girma da fitilar batir a gefe. Assalamu alaikum Baba. Wa alaikumus salam Dija, kin dawo kenan? Eh Baba, na dawo tun da yamma. Na yi aikin gida, yanzu na ce bari na shigo in gaishe ka. Baba ya kalle ta yana murmushi. Allah ya ƙara basira ‘yata. Ya jarabawar yau? Alhamdulillah Baba, na rubuta yadda ya kamata. Madalla, ki dage da karatu sosai. Karatu tamkar fitila ce a duhun rayuwa. Idan kika samu ilimin rayuwa za ta sauƙaƙa. Ina ƙoƙari sosai Baba. Ina karanta notes ɗina bayan sallah kafin bacci. To hakan yayi, amma ki riƙa tarbiyya da ladabi kamar yadda kuka taso da shi. Ilimi ba zai amfane ki ba idan ba tare da hali na kirki ba. Dija ta sunkuyar da kai. Insha Allah Baba, zan kiyaye. Suka ɗan yi hira har aka kira sallar isha. Baba ya ce, to tashi ki shirya, ke ma ki je ki sallah, ni zan tafi masallaci. Dija ta ce, to Baba. Ta tashi da sauri ta wuce ɗakinta, zuciyarta a cike da farin cikin kulawar iyayenta da fatan samun nasara. Dada ta iske a ɗaki tana jera kayan wanki.
Dada, sannu da aiki.
Sannu Dija, kin ci abincin ne?
A'a, bari in je in yi sallah kafin in ci abincin.
Ta shiga bayi ta yi alwala ta dawo ta yi sallar isha, daga nan ta fito ta ci abinci. Tuwo da miyar kuka mai daddawa. Bayan ta gama cin abincin ta sha ruwa, ta miƙe, "Dada, zan je na kwanta. In Baba ya dawo ki ce masa sai da safe." Dada ta ce, to ki je ki kwanta, Allah ya miki albarka, kar ki manta da addu'a. Dija ta shiga ɗaki.
Washe gari da safe, Sarfina ta farka cikin nutsuwa. Bayan ta idar da sallar asuba, ta ɗan kwanta har zuwa ƙarfe 7. Da ta tashi, ta shirya cikin simple sportswear. Ta fito domin motsa jiki a cikin harabar gidan. 'Yar aikin gidan, Zulai, ta gaishe ta tana share tsakar gida. Barka da safiya, Hajiya Sarfina. Barkanki dai Zulai, ya aiki? Alhamdulillah, ta amsa da fara'a. Bayan motsa jiki ta shiga cikin gida ta yi wanka, sannan ta yi light breakfast. A lokacin ne Mami ta fito daga ɗakinta. Morning, Mami, ta gaishe ta. Morning, my baby. Kin tashi lafiya? Lafiya lau, Mami. To yau dai daddyn ki ya wuce, ya ce za ku yi magana ta waya, kar ki damu. To Mami. Ta ɗauki laptop ɗinta ta zauna a ɗakinta tana duba lecture notes. Tana duba lecture notes da past questions, duk da Khalid na yawan faɗa mata a rai. Duk da Khalid na yawan faɗo mata a rai, amma ta dage sosai da ƙoƙarin mantawa da shi domin karatunta.
A zuciyarta tana maimaita, sai na zama abin alfahari ga iyayena. Ba zan bari wani ya ɗauke min hankali ba. Nan gaba za ka yi da ka sani idan ka shiga hannu.
Da safe Khalid ya tashi da wuri bayan ya yi wanka, ya saka farar riga mai ɗan ɗauri a wuyanta da wando mai launin shuɗi, ya ɗaura agogon hannu, ya ɗauki jakarsa, sannan ya sauko ƙasa. A ƙasa Amina zaune a dining tana shan shayi ita da Umma, sai kuma Abbi. Barka da safiya, Abbi. Barka, ka tashi lafiya? Ya wajen aikin naka? Alhamdulillah, komai normal. Ina kwana, Ammi? Khalid, ka tashi lafiya? Ta tambaya. Lafiya lau, Ammi.
Yaya, ina kwana?
Lafiya, haɗa min tea da wuri. Abi ne ya gyaran murya. Ya fa kamata ka yi aure. To Alhaji, gara dai ka yi magana, ko Allah zai sa ya ji. Insha Allah Abbi, na kusa, akwai abin da nake son in gama ne. Shirme, har zuwa yaushe ne? Kai kullum magana ɗaya a bakinka. Baka jin nauyin maimaitawa sam. Hajiya, mu ƙara bashi lokaci mu gani, amma fa ka sani, idan har lokaci yayi ban ga ka fito da mata ba, to ni ina da wacce zan haɗa ku.
Haba Alhaji, ga 'yar uwarsa nan a haɗa su, kawai a wuce gurin.
Dam ƙirjinsa ya buga. Wace kenan Ami take nufi? Kar dai Sarafina. No, ba zai bari hakan ya faru ba.
Wow, Ammi, da ko kin burge ni. Kin ga an yi na gida, ni ma sai na fi jin daɗi. Allah yaya, ka daure ka yarda, kaga tana son kama.
Ki rufe mutane baki. Waye da ke a nan? Ko akwai sa'an ki ne?
Shiru ta yi, bata sake magana ba. Ya tashi, zan wuce asibiti, sai na dawo. To Allah ya tsare hanya. Amin ya Allah.
Yaya, a siya min ice cream.
Khalid, ka dawo da wuri, za ka raka ni anguwa. To Abbi. Ya fita da tunani iri daban-daban a ransa. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na.
Inda soyayya, hikima da ilimi ke haɗuwa.